Babban malamin addinin Musulunci, Shekul Islam, dattijan arziki, Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, a cikin karatu da yake yi sai aka zo mas'ala da malamai sun santa duka, sai dai masoya zuciya. Ba wanda bai santa ba, kuma ba wanda karatun shi bai kai ba. Hammunan duka, duk kankantar yaro a Islamiyya kai karatun, sai fassara shi da fassarar da wato za ta iya dukan zukata, ta iya fito da matsalar fili. Kamar da mu zo mu ji usul asalib da ake bi wajen da'awa da isar sako daban-daban. In ka bi wannan usulubin ka ga bai ba, ka bi wannan, sai ka canza wani saboda saƙon ya isa. Za ka yi fito da magana fili shine mas'alar isti'ana wal istigasa, matsala ta neman taimako ko kuma neman agaji. Shin wajen wa ake nema idan mutum ya shiga halin ni'yasu? Dokta ya fito bayanin cewa ba a neman wa'annan taimako da agaji a wajen kowa sai Allah Maɗaukakin Sarki. To ka san idan ka yi annafiyu ba kai isbati ba, akwai matsala. Dole sai ka fito da abun fili a fahimce shi da kyau. In ya faɗi wannan, an sha faɗa, malamai da suna faɗa, kuna kanta a littafai gashi nan, ba a neman taimako wajen kowa, wala wane ne, wala malakun muqar, wala nabiyyun mursalin. Ana karanta ana wucewa, mutane ba sa fahimta abin galiban. Da haka dokta yi abin da Allah ya yi a Ƙur'ani shine fito da lamirin ƙarara, ya ce baya neman taimakon Inyasi, baya neman taimakon Tijjani, bai neman taimakon Shehu Ɗan Fodiyo, bai neman taimako. Ya ce har annabi, ya ce baya neman, ma'ana bai san taimakon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a lokacin shiga bala'i. To wannan tun a lokacin dokta sai maza ce to amma fa kar a canza mai magana, dan yan bida na yawa sai ya ce bai san annabi ba. Dama wannan al'adar su ce, sunnar su ce. Dama tun in ka karanta tarihin gwagwarmai addini, ka kanta gwagwarmai Ibn Taimiyya, famar da ya da yan bid'an nan, haka suke ce nan su su canza mai sai ya ce kaza. In ya ce Allah ake neman taimako, ba a neman taimako, sai ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tun a lokacin Dr. Idris ya maza ya ce a'a, gashi ka a canza mai maganarsa. Ina fata an fahimci wannan abu. To wannan magana sai ta tatar da ƙura. Su dama yan bid'a don ma mun san dole za su faɗa, dan atawasau bihi, haka suke kullum. Da yan bid'an wancan zamanin da na wuce ƙasa duk iri ɗaya ne haka a wajen ƙage da shari ga Ahlus sunna. Da haka suka wato ƙarar suka ce ai wai dokta ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya muna na ladabi, yayi kaza, yayi kaza. Aka je aka haɗa makirci da za a yi wajen wai a zo a titsiye shi, ma'ana a mai ƙure, a zo a samar da shi wai a mai ladabi, ana tumar shi a hukumance da cewa wai ya zagi ko ya muna ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Abin da zai baka mamaki, a lokacin ko dai sauran ba su ji ba ne, har da wasu cikin Ahlus suna sun go baya da farko, sai daga baya suka yi sannan suka jaje wato jikinsu daga ita wannan matsala din. Amma daga baya Ahlus suna duk suka taru kan cewa su maƙi da su kenan. Kowanne malami, kusan matasa da dattawan malamai da yawa ko mafi rinjaye, sun fito sun bayyana cewa mu waƙi da mu kenan, ba ma neman taimakon kowa sai Allah Maɗaukakin Sarki. Amma fa jama'a ku ji fa wannan magana, ba ma neman taimakon kowa sai mu Allah Maɗaukakin Sarki, ba fa Dr. Idris ne ƙirƙira ba, ba ni na ƙirƙira ba, ba malam wani da malam wani ne ƙirƙira fa, faɗin Allah ne, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shi yasa nace kowa ya kai karatun a cikin mu nan, waye bai kai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba? Ba wanda bai kai wannan karatun ba. Sannan annabi ne kare ce wa iza sa'anta fasta'in billah, bai ce ka nemi taimako da ni ba. Hasali shi ma manzon Allah da sabai idan sun shiga rintsiya suke yi, iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Su ma wajen wa suke nema? Wajen Allah suke nema. Annabi wajen Allah yake neman taimako. In kan ta sotul anbiya'i da sauran su suke bayan annabawa, in suka shiga kunci su ma suke kira? Allah Maɗaukakin Sarki suke kira ya yaye masu. Ina fatan fahimta. To amma wannan matsalar, abun mamaki shine sai ta zama wata matsala ta da wuta a ciki.
Sai zama radda muka zo muka huɗu ba a nan masallaci, na maimaita irin magana da Malam Idris ya maimaita a nan wajen. Ina fatan fahimta. Sai na ga hatta su wanda ke cikin masallacin su jum, su ma abin kaman ba su fahimta ba. An ce ba a neman taimakon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin abin da Allah kaɗai ke iya yi. Na ce to akwai aiki kenan. Kenan mu ma Ahlus sunna ɗin da muke cewa 'yan izala, 'yan salafiya, akwai matsala. Har yau ba a fahimci tauhidin bai da ya kamata kenan. Ina fatan fahimta. Wani cikin masu bi na sallah ya tare na ungo waje yana ga magana, ana magana da zai ce ai shi malamin nan shi kaza da kaza kaza. Ka ji fa abin da ya ce. Sai ya ce mu malam kai ma kan ce ni ma haka nake cewa. Ina faɗa haka sai gaba kawai. Wato abin ma ya fi ƙarfin a tsaya magana. Amma da a cikin mu suke fa wayannan mutanen. Kun ga akwai matsala kenan. Eh, akwai matsala. Ba wayancan ɗariƙa ba, to mu ma cikin mu akwai matsala. Lalle tauhidi wato an jahilce shi karanci a cikin al'umma. Ina fatan fahimta. Na bincika haka ne kuma cikin mu akwai macewa dan Allah dan Annabi. A cikin mu ana samu. Dama su 'yan ɗariƙa 'yan bid'a aka ba su can, dama wannan shirka ta zama masu farfesu da ragada da mai daɗi a wajensu. Su dama shirka kayansu ce, suna kuma santa, suna jin daɗinta. Amma abin mamaki a cikin Ahlus sunna a sami irin wannan tunanin.